Assalamu alaikum 'yan TikTok, fata wuni lafiya. Ƙalubale zuwa ga masu karyar labusan nono, inda in sun isa su azo mana fotuna babban birnin Niamey kafin zuwan Muhammadu Yusuf. Mu gani suna ganuwa, wanda yanzu shine ya zama matattara tasu ta raina mutane hankali da sunan ba a yi komi ba. Alhalin suna sai bisa ayyuka titina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, muna muku fatan alheri. Sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. To, zan faɗi ra'ayina, kuma waɗanda za su fahimce ni za su fahimce ni, kuma wanda za su fahimtan ba, wannan dai tasu ta rage. Menene yasa wai waɗansu mutane tunaninsu yake kaɗan? Wasu mutane tunaninsu yake kaɗan, wai su dole dole in ba a yi wada suke so ba, to har sam ba za a samu zaman lahiya ba. Duba da jiya mun ga wasu tsirarun mutane da sunan cewa 'yan ƙungiyar farar hula ne, sun yi zanga-zanga na neman gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. To mutane, muna son ku bayyana mana ra'ayoyinku, kuma muna son ku dinga ku duba da abin da su wannan 'yan ƙungiyar farar hula suke faɗi. Da ganin ku, abu ne wanda shari'a ta shimfiɗa, ko kuma su abu ne wanda su suna son a yi, doka ta ba da haka nan, ko kuma dai su ne suke tursasa hukuma ta yi wa suke so na su kama, a kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou? Shi dai abin da aka sani, duk wani mai laifi kotu ce take yanke hukuncin na a kama shi kuma a mai shari'a, amma ba wani zai hitowa ya yanke shawara saboda dole dole sai an yi wa da yake so. Wannan ƙungiyar farar hula mutane ne wanda sam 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 ba sa kishin ƙasar Nijar. Suna faɗi da baki da cewa su masu kishin Nijar ne, amma ba sa kishin Nijar. Wannan ku sa shi a kanunku kuma ku sa shi a tunaninku. Amma in kun yi nazari za ku gane cewa waɗannan 'yan ƙungiyar farar hula, société civile ɗin nan, sun zaka ne suna wannan abu ne saboda su raba kanun 'yan Nijar, amma ba wai don su kawo ci gaba ga ƙasar mu ta Nijar ba. Babu wani abu da za su ke yi na kawo ci gaba ga ƙasa, sai neman tarwatsa kanun 'yan Nijar. Su dai hukumomi namu na jamhuriyar Nijar suka yi juyin mulki, su in za su yi nazari kuma in sun kai amfani da wannan shawara na wannan ƙungiyoyin farar hula suke badawa na a kama wanda su suke so, suna tare da masu laifi, amma ba sa ganin laihin kansu. Aka ce laihi tudu ne, ka take naka kana hangen na wani. Ko? To, ƙalubalen su, kuma za mu ƙalubalance su, ba za mu yarda da cewa su za su dinga ba da shawara ko ba da umarni ga gwamnatin soji na a kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Alhaji Issoufou Mahamadou, 'yan Nijar sun san da cewa mutum ne wanda yake yayi an gani an gode. Duka 'yan Nijar sun tabbatar da wannan. Kuma har gobe Alhaji Issoufou Mahamadou yana da darajar da 'yan Nijar suke duba, suke kallon a matsayin jagora wanda ya jagoranci ƙasar Nijar a tsawon shekara 10 kuma ba a sami wata matsala ba. Duk da an ka ce maƙiyinka ko cikin ruwa ka yi rawa ya ce ka da ƙura, kamar taken magana kalma ta shi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Kenan wannan kalma to kuma ku fassara ta ku gani. Wannan ƙungiyar farar hula hasada ce suke wa tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, saboda mutum ne wanda yau an yi mai abubuwa wanda suke an so a gurgunta tahiyar mulkin shi lokacin da yake mulki, amma da iyawa Allah, Allah bai yarda ba. Babu irin tarkon da ba haƙa mai ba lokacin da yake mulki, amma Allah bai yarda ba, sai da Allah sayi mandashi biyu kuma ya sauka lamu lafiya. Amma duk da haka wanga 'yan ƙungiyar farar hula suna nan sun buga kai ƙasa sun ce su dole dole sai soja ya kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. To, mu abin da muke so ga 'yan Nijar, waɗannan da kuke ganin ƙungiyar farar hula, wallahi duk mai biyar tasu za su kaɗa shi ga rami, kuma ramin da shi ba zai hito ba. Hatta da su sojojin da suka juyin mulki, har dai suna biyar shawara waɗanga 'yan ƙungiyar farar hula, har dai shawarar su za su ɗauka, to tabbat za a kaɗa Nijar cikin hatsari. Tunda tursasa da suke ma sojoji da cewa dole dole an kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou.
To abu ne wanda shike 'yan Nijar za ta tarwatsa kanun 'yan Nijar, tun da wani ɓangaranci ne za a kawo daban wanda 'yan Nijar ba su yarda da shi. Kuma yau abin da muke so ku auna da ma'auni, ku duba ku gani irin abubuwan da suka faru a cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk da tun bi bayan juyin mulki, duk ina abin da kun ga ana yi, ana kashe kayan mutane, ana ƙona kayan mutane. Su wannan 'yan société civile wannan su ne suka haddasa wannan fitintunu. Mu mun ka faɗi kuma mu mun gani, mun ga abin da faru a cikin ƙasar mu ta Nijar. Mun gani. Ba ta yiwuwa a ce wai wani zai fito ya ba da umarni a kama wani shugaba ko wani wanda suke son a kama. To wannan gwamnatin sojin da yake mulki jamhuriyar Nijar a yanzu, to wallahi ku shiga taitayin ku. Kar ku sake wannan ɗan ƙungiyar farar hula su kaɗa ku ga rami. Wannan ƙungiyar farar hula da kuke gani ba mutane ne ba masu imani. Mutane ne wanda suke babu abin da suke nema ga Nijar sai hitina. Ba abin da suke nema ga Nijar sai hitina. Don haka mu ba ma goyon bayan wannan ƙungiyar farar hula. Ni na ra'ayi, ba na ra'ayin wanga sojoji suka juyin mulki, amma ni ina ra'ayin a ta yi adalci. Mutum in an kama shi da laifi, a hukunta shi da daidai laifin da ya aikata. Amma da neman wasu na za su ba da umarni su tursasa gwamnati ta kama wanda suke so, wannan ba mu yarda da shi ba. Kuma idan wannan ta faru, abin da zai biyo baya, Allah ɗaya san shi. Muna faɗi da babban murya kuma muna kira ga 'yan Nijar maza da mata. Wannan lamari da kuke ana ƙoƙarin sa ku ciki a cikin ƙasar Nijar, wallahi ku kiyaye, ku kiyaye, kuma ku ma kanku ƙiyamul laili, ku ma kanku karatun ta nutsu. Ba abu ne wanda zai hidda mu ba, ba abu ne wanda zai kawo mana cigaba ba, abu ne wanda zai kawo mana saɓani a cikin ƙasar Nijar. Don haka mu ba mu yarda da wannan ba, ba ma goyon bayan wannan yau, ba ma goyon bayan wannan gobe. Muna son a yi adalci. Sojin da ya juyin mulki, gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, a duba a gani duk wanda ya yi laihi a hukunta shi da laihin da ya yi, amma da wai izinin wasu ko da umarnin wasu su ne za su ba da umarni a ce a kama tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, to za a tadda hitina wadda ba za a iya kashe ta ba. Wannan hitina idan ta taso, to tabbat za a yi da na sani. Don haka a kiyaye, a bi doka da oda, doka, a bar doka ta yi aikinta. Doka ce adda hurumi ka kama wani ta mai hukunci da abin da aikata, amma ba wani zai ba da umarni ba. Fatan alheri zuwa gare ku. Sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Cote d'Ivoire. Fatan alheri zuwa gare ku.